Shagon Amadi bai kashi Jafaru ba.
Dan Zuru Audu ha?
Dan Zuru Audu ya kashi Jafaru.
Na ƙaramar hukuma ha?
Shagon ƙaramar hukuma ya kashi Jafaru.
To bari in mun ka tsaya mun ka duba, me yasa ka ce tun da mahi yawancin waɗanda ya kasa sun kasai, me yasa hake ganin ya yi musu ɓanna wadda ba a taɓa yi musu ba? Mina na yayi wanda wani ɗan dambe bai wa jama'a ba shi Jafaru yayi?
To abin da yasa waɗanda kasai ya kashe huɗu ɗinsu.
Tunda har 'yan damben su na ƙauye masu taro ne su Masbila haka duk ya kashe su.
Ya kashe su.
Haka ne.
Kaga ya kashe maya, ya kashe yara, kuma ya kashe da ƙasa gare su.
Kwarai da gaske.
Don haka shi na nace ya yi musu ɓannar da ba su mai ba.
Gaskiya ne. Ya kashe Sanusi ɗan Auta ko?
A ya kashe Sanusi ɗan Auta.
Haka ne. Filo ha?
Ya a ba su dambe da Filo ba.
Damben su dai bai kisa ba, ina da kisa na ga dai guda bai kisa ba gaskiya. Eh, bai kisa ba damben nan.
To na manta, to na manta.
To.
Amma dai in Allah ya so bai kashe.
Tunda duk da su ne yaran Alimura ko su Filo
su ne yaran Alimara.
Eh, suna ka an san damben.
Suna.
Su da Hadaura.
Suna amsar dambe su ai yaran Alimara.
Na'am. To shi Baba Sale ya taɓa gwada dambe da Jafaru?
A Baba Sale bai dambe da Jafaru ba.
Me yasa? Tsoro ko ƙarfin bai kai ba?
A'a. Ƙarfin bai kai ba kuma da dai manyanci. Sai ya ci manyanci ne.
To. To kuma akwai shagon na mai ango.
A sun shagon na mai ango aka Jafaru.
To matsalar da ma aka samu tuntuni tuntuni tuntuni.
In ma fara ganin in fara ganin faɗuwar Jafaru da idanuna hanni han ma'azu. Kashin da shagon na mai ango wa Jafaru shi a farkon fara ganin faɗuwar Jafaru gani.
Na Odiyu Gusau ko na Kano?
Na Odiyu Gusau, na Odiyu Gusau dai.
Na Odiyu Gusau shi ka gani.
Shi na gani.
Ana ta cewa sun yi damben nan Maiduguri ya kashi shagon na mai ango Maiduguri, mutanen Maiduguri sun ce a'a Safiyanu ne ya kashi shagon na mai ango Maiduguri ba Jafaru ba. Shin kai damben su ya taba kisa Maiduguri?
Ya kashi shagon nan na mai ango Maiduguri mana. Ran da ya kase swahi ya tawwa shagon na mai ango ya tahiya tai.
Ya haye mota Shi ya abi gaban idon ka an kai ko labari ka ji?
ya haye mota ya tahiya tai. Gaban ido na an kai.
Na Maiduguri.
Na Maiduguri.
To mu koma su kuma cikin Kudawa tun da ka kalli damben Kudawa da Jamawa. Wani babba jami ne ya zama ma Kudawa su kuma matsala ga wannan lokaci, wani na yi musu ɓanna?
To, ga wannan lokaci kan wanda ya hawa Kudawa ɓanna na daidai dan sanyin nan.
Da kai ne?
To na biyu Bala Yaro. Tunda Bala Yaro sai da ya shekara kusan 5 Legas bai faɗi ba.
Kuma Kudawan ne ya ka bugu?
Kuma Kudawan na ya ka bugu.
To misa ka azaman man kan Bala Yaro wurin ɓanna?
Eh to abin da ya sa kahin ai Balan yayi kahin Balan yayi ai mamma ya fara tunda Bala Yaro mamman na.
Gaskiya ne.
Shi ababba gare. Kahin ya fara ai shi mamma shi ya fara ya musu shi ne.
Na'am. Dan dalilin da yasa ne maka wagga magana shi. Kamar duk wata gona da mamman ya raga bai nome ba an ce Bala Yaro shi ya ida nome ta.
To ai shi na nika yi ma hannunka mai sanda.
Na'am.
Shi na nika yi ma hannunka mai sanda. Duk wata gona wadda mamman ya raga yan kunyin da bai nome ba. To Bala Yaro kamuwa ma ya can.
Tun daga can ya kamo inda wancan ya noma.
Ya maimaici ya dawo ya ido turbewa.
Ya hada ya wuce
gaba. Ya hada ya ido turbewa gaba ɗaya.
To shi kuma akwai gurma da wanda yawa Kudawa ɓanna haka na shi ma?
To gaskiya akwai gurma da to na can dori tun dai na su waɗanda yanzu ba san su ba.
Eh na dorin maka magana wa'anda ka gani.
Ka gane Na dorin.
magana eh. Haka.
Nan Sakkwato. Shi ko Balan ba ƙoshi ya yi ɓanna. Tunda an shekara 2 ana dambe Sakkwato duk da inda ka hito. Balan ba ƙoshi ka shakka. Don Balan ba ƙoshi da kun tako ya ɗauki hannun nan ya yi ma haka nan. To kasa kai. Don haka ya yi ɓanna gwargwado wadda ba ta da ko adadi.
Wato shi ma ya kwatanta yin abin da Jafaru yawa Jamus.
A ya gaskiya ya kwatanta gwargwado. Abin ɗaya abba ya tsawo ba yawon duniya irin na Jafaru shi ɗaya abba ya tsawo ba amma gwargwado ya iya kan zargi ne.
Bari in ɗan dawo da kai baya ya haya wurin maganan nan ta Jafaru.
Duk da na ga mun taɓa ta da kai ne ko Buben Ɗan Gulbi, na manta. Me yasa aka aza Jafaru kan Kasimu Mai Kasa in ana magana ɓanna? Don kusan duk wanda Jafaru ya kasa, ai Kasimu ya kasa, kuma ya kashi ma waɗanda Jafaru bai kasa ba. Wannan haka yake ko kuma ya ga magana take? Sako kanka ka gyara zama ka yaya.
To, gaskiya shi kasan 'yan Allah ya yi mutum zarumi. Ko inda bai kai ba sai a kai shi. Kasimu Mai Kasa mai ƙarfi na, kuma ɗan dambe na, kuma ya yi dambe. Duk inda dambe ka yi, ya yi dambe. Amma zarumtaka ta da suna abbaki da kai na Jafaru ba. Amma kuma ai ya rige Jafaru Gidan dambe.
gidan dambe haka.
Amma bai kai jarumtaka Jafaru ba.
Abinda nika nuhi, ai jarumtaka ana gano ta ne ga mutum na abin da ya yi na kashe-kashe da kuma shi wanda an kai mai. Waɗanda Jafaru ya kasa, da gaske duk Mai Kasa ya kashe su?
To.
Tun da kusan abokan damben su guda ne ka gani.
Ran kai ɗaya watan shi Kasim Mai Kasa. Gaskiya ko da ya kashe-kashe ne, ko da mun ka haɗu fara haɗuwa da Mai Kasa, ya yi silu.
Ya yi ƙasa-ƙasa.
Ya yi ƙasa-ƙasa. Don ko da ya kashe-kashe dai Kasim Mai Kasa ya kaɗai muna shi labari. Don haka ba mu shaidun irin waɗanda sun kai dambe, don ni kaina ban hi ganin damben Kasim Mai Kasa su uku ba.
Uku kacal?
Uku. Tunda ko da mun ka fara haɗuwa da Kasim Mai Kasa, ya yi salo ga dambe. Ya fara manyanta ga dambe.
Amma kun yi mai waƙa wadda take ita ce.
Mun koyi mai waƙa. Tunda sannan iyaka dai wani bi in an ka zo ga heli mun kai mai waƙa ya hito ya kirari ya koma ga daga shi tsayi ne.
Masu kama shi ba su da yawa ne ko?
Masu kama shi ba su da yawa, tunda sannan lokacin su Jafaru sun taso. Ko ka kama irin su Kasim Mai Kasa da Jafaru da yara ne sai su hana. Suwa manyan su garkuwa.
Wannan gaskiya ne. To wai Mu'azu ya taɓa yi ma Horo waƙa?
Au, ya taɓa yi ma Horo. Mai ƙarfi bari tsoron faɗa. Shagon Ali Zuma Ashim. Kaji waƙar da Ma'azu ya wa Horo.
Horo ya dambe gaban ku?
A Horo ba guda ba biyu ba. Ai Horo ba karen da musamman ma duk wanda Ma'azu ka ɓaci ga waƙa baran Horo na.
A'a, to kamar yaya Horon ga da ya taso daga baya ma?
Ba su da shi wallahi da Ma'azu. Musamman.
Me haɗa su?
Abin da ya haɗa su ruwa.
Ruwa?
Shi ruwa na haɗa su.
Wai kana ne Horo marowaci na?
Wallahi ruwa na haɗa su da Ma'azu.
To dan faɗa mana wani arashi na da wani arashi, tun ni ban taɓa jin ga magana ba wallahi, sai wai ina cikin wace waƙa ka ja mana arashin nan mu jiya.
To cikin waƙar Jahon. Kana ji? Saboda Horo, lokacin da muna Zaria, Allah ya ƙaddari Ma'azu ba shi da lahiya nan Zaria. Kullum abin da Horo ka tahowa ya ce Allah ya sa Ma'azu ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ji?
Eh.
Wagga magana. Ranar da an ka ce muna Legas mun ka taso. Da Ma'azu ba shi lahiya mun ka taho gida, ran da mun ka cika sati 3 ran nan Allah ya Ma'azu cika. Ran da ana dambe Zaria, ran da an ka ce Ma'azu ya rasu, wallahi ran nan Horo wutul ya kama ya yi fati. Wanga Nasiru Filo. Nasiru Filo shi ya tara mutanensu Jama, saboda ko Jama suna ra'ayin Ma'azu. Sun ka zo sun kawa shagon Alzuma kaca-kaca. Sun ka nuna mai bai kyauta ba. Haka da ya yi, ai mutuwa ta kowa ta. Ka ji abin da an kai ƙiyayya, ai ta kai ƙiyayya tsakanin da Ma'azu.
To, me kaka hasashen ya kawo ƙiyayya Horo ya sa bai son Ma'azu wai? Don Jafaru ko don mene?
Ito, ba shi dai kahin Jafaru, shi abin da ka san shi gaskiya duk kana tare da mutum. Tunda shi Ashiru, dambenmu na Gusau, nan ya fara dambe inda muke.
Nan ODU. Ne ya fara naɗe hannu yana koyon dambe. Kaga Ma'azu gani ya kai shi hoge ne ya fara dambe.
Fage ne ya fara gaskiya.
Kamar irin Sani gidan ɗan Kande. Muna dambe mayanci. Yana kiwon awaki. Ya bar awaki ya taho ya naɗe hannu ya shiga dambe na mafarkin dambe ne Sani gidan ɗan Kande. To kaga tun da shi Ma'azu yana ganin fage ne ya fara dambe, kuma ya gani kamar yaro ne na, kaga Allah ya ɗaga shi, kaga duk abin da ya samu ya nemi ruwa, kaga ba a shiri.
Ba a shiri gaskiya. Ba a shiri.
To kaji abin da an muhari don rashin shirin ga na ruwa na, wallahi ran kaɗe ba na komi na ba.
To, Yahaya, nan za mu dakata, gobe za mu ɗora kan wancan maudu'i da mun ka faru, kasancewar lokaci ya yi mana hali ne. Yahaya, muna so ka yi nazari, kuma za mu ba 'yan kallo dama kwana 2 su turo tambayoyi, sannan mu taho mu yi, saboda ka san akwai matasa da dama, Yahaya, waɗanda ba su kalli ma damben Jafaru ba, ballantana Mai Kasan ko Mamman.
Ƙwarai da gaske. Balle Balle horon ko na kowa matasa.
Yawwa. To, masu tambaya don Allah ko masu rubuto comment, don Allah a rinka yin mai ma'ana. Shi mutum yana ba da labari ne gwargwadon abin da ya sani.
Sani.
To saboda haka don mutum ya faɗi abin da kana da ƙalubale kai ne, babu magana zagi ko cin mutunci. Abin da muke so ka warware ko ka wayar mana da kanmu, ko ka turo tambaya, ko ka yi mai tuni akan abin da ya mance, sai mu taho mu faɗa mai.
Tunda kowa na mantuwa.
Kuma kowa na mantuwa. Saboda haka masu kallo, abin da ya sa koyaushe nake zance saboda shirin nan saboda ku muka yi. In ba don in babu mai kallo ba mu yi. Saboda haka farin cikin ku muka so. Duk da haka kuma ba mu yadda a yi wani kalami na cin mutuncin wanda muka tattaunawa da shi ba. Duk lokacin shi yaka barin ayyukan shi ya ba mu mu tattauna da shi. Saboda haka do Allah in za a rubuta comment ko abu, do Allah a rinka yi na natsuwa da ilimi, ko kuma ka kira lambar mu takanas ta Kano. In hira kake so a yi da kai, za mu yi hira da kai, ka ba da labarin abin da ka sani saɓanin wanda mun kai hira da shi. Ka kawo hujjojinka gamsassu, insha Allahu za mu yaɗa, ka ɗauki nauyin shirinka. Yahaya, muna maka fatan alheri da ka ba mu lokacin ka mun ka tattauna da kai.
To Allah ya samu gama lahiya.
Jama'a duka dukkanin mun ka kawo ƙarshen shi wannan shiri, a madadin duk da suka taimaka ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji mai ɗaukar hoto a daidai wannan lokaci. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lahiya.
Muhammadu shine na huɗu. Dandan Jafaru da Muhammadu shine na huɗu. Allah tsare. Kariya Allah ya kare. Amma mutuwa Allah kawo ta muna so.